Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ina kuma na fatan kowa yana sauraron abin da nake faɗa. Mic na yana fitowa, ma'ana kowa yana jin me nake faɗa. Duk da a gurguje insha Allahu za mu iya farawa tun daga ƙarfe 10, maybe mu ƙare 11 daidai ko kuma mu ƙare 11:30. Wani lokaci ya bari mu kai har 12. Wanda abubuwan da muke so mu faɗa abubuwa ne wanda suke suna da matuƙar amfani kuma suna da matuƙar muhimmanci a dukkan wani wanda ke cryptocurrency ko forex trading. Da yawancin ku a nan gurin wasu sun san yadda muke trading a harkar forex trading. Da dama wasu nan a gurin nan ina tunanin da akwai waƴanda sun san ya muke muna yin wannan abubuwan da su a nan gurin. To ala ayyi halin, akwai abubuwan da suke faruwa a wannan group namu, ko kuma in ce akan wannan exchanger wadda take kiranta Bybit, wadda ake dropping signal. Maybe kaga signal da muke dropping, za ka ga a sati muna iya dropping signal Asabar, Lahadi, ko kuma muna Monday, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Sauran ranakun nan kamar Asabar, Lahadi dama muna barin su kawai sai mun samu opportunity, kamar yadda opportunity ya zo mana yau. Muka yi trading sau huɗu, mun yi loss ɗin ɗaya, mun samu guda uku. Mun samu BTC, mun samu 1000 LDY, sannan mun samu ainihin XRP. So ala ayyi halin, duk abin da yake faruwa a irin wannan harkar cryptocurrency, kafin ka fara zama wani a cryptocurrency, yana da kyau a ce kana da mentor kuma ka samu shawara kuma me ya kamata a yi. Yanzu dai topic ɗin da za mu karanta, ma'ana abun da za mu yi a nan gurin shine me yasa muke loss kuɗin akan trading namu, yadda muke loss ɗin kuɗi akan trade bayan mutane suna cikin profit, kuma sai mu ga wasu suna cikin loss. Ɗaya kenan. Sannan za mu zama za mu yi magana akan risk management. Menene risk management? Risk management kamar ce maka topic ne wanda za ka zo a kana cikin yin trading, baka sanya za ka shiga ba. Misali kana da $100, a $200, a $50, ina da $10 ne ma misali, kuma sai in ga na yi placing order, kafin a je wannan sai dai in ga sako ya zo, emergency call, an riga da an yi liquidating ɗina, an ture min kuɗina. To za mu zo mu yi magana kan wannan insha Allahu, yadda kowannen ku zai fahimci menene ake kira da risk management. Sannan a ƙarshe kuma insha Allahu za mu yi magana yadda ake trade ba tare da an yi loss ba. Sannan kuma na huɗu shine za mu ba da shawarwari. To a gurguje abin da ya kamata mu fara a nan gurin shine za mu fara akan shawara, sannan za mu gane ya za a yi ka koyi trading, mu ga me yake kawo mana kuma loss a cikin trade. Na farko dai shi trade yana da wani abu, akwai definition na trade wanda kafin ka fara shi yana da kyau a ce ka karanta wannan definition ɗin a kanka. Wala Allah in rubutu ne, wala Allah in shawarce ne, ka samu wani mentor naka wanda zai taimake ka ya gaya ma cewar fa ga abin da za ka fuskanta. Abin duk da kake so ka fuskanta a gaya ma shi, ka waye da shi, ka fahimci menene wannan abun. To wannan abun zai iya matuƙar bayyana maka inda ka dosa. Na farko dai yanzu misali in kana so ka fara trading ko, na farko za ka sawa rayuwarka haƙuri, ɗaya kenan, za ka nemo kuma mentor, biyu kenan, sannan kuma za ka zamo mai neman ilimi a kai. So me ake nufi da haƙuri? Na farko dai kaga na farko ita trading aka ce maka haƙuri, to shine za mai mentor ɗinka zai fara cewa na farko yau na zauna da kai za ka fara shiga ka zama trader. To abin da za ka fara zama a nan shine ka gane cewar haƙurin nan ba a komawa baya, no going back. No going back a trade, ba a komawa baya. Kamar ibin sojoji, ilimin sojoji ne, ko kuma in ce aikin sojoji aka ce ma if no go you no go know. Idan baka je ba ba za ka sani ba. So shi trade kafin ka fara shi ba za a fara ce maka na farko za ka zama mai haƙuri kuma ba a komawa baya. Bai yiwuwa ka zo ka ɗebo kuɗin ka $100 ka zo ka fara trading kuma ka yi loss ɗin wannan kuɗin kuma sai ka tafi. Kawai shi kenan ka yi trading scam ne, ka tafi ka tafi. Idan kai haka a nan gurin ka ci mutuncin trade. Saboda me? Saboda trade tun kafin ka fara shi ma sai an fara gaya ma dokokinsa, sai ka yi tick yes or no. Na farko ku riƙe da wannan, in dai har ka fara trade, ka fara sa kuɗi a cikin trade, to ba a guduwa. Ba a guduwa. To shikenan, me ba a guduwa? Kaga yana cikin haƙuri. Na yi loss, bari in yi haƙuri, me yasa na yi loss? Bari in koma in ƙara karatu akan abin na yi ba testing abin duk sai in gane. To sannan kuma sai ka nemo mentor. In aka ce mentor shine ka nemo wani malami ko wani shugaba ko wani aboki naka jagaba da zai ja ka. Ka gane, ya buɗe maka kiyakiye, ya buɗe ma ƙofa, ya ɗora ka a hanya daga nan kai kuma sai ka me in ya wannan shugaban ya ɗora ka nan, sai kuma ka je ka nemo ilimi akan wannan abun. In aka ce ka je ka nemo ilimi, ya haɗu ka je ka samu wani courses ana yi, ana ce ana koyar da kaza ne, shiga.
Duk iya abin da ka iya a ciki, ka tarar da abin da baka iya ba, to sai ka je ka koyi wannan abin. To kaga kenan ka nemi mentor. Na farko dai ka yi haƙuri, ka gane cewa no going back. Na biyu kuma ka gane cewar ka je ka samu mentor. Na uku kuma ka zama mai haƙuri. To shikenan, tunda ka yi wa'annan abubuwan, ka zama mai haƙuri, ka kuma yi wa'annan abubuwan, ka zama mai haƙuri, haka ya kyau ko? To shikenan, menene cikon na hudun su? Neman ilimi ko? To sai ka je ka nemo ilimi. To ina fatan yanzu kowa ya gane cewa trading ba a fara trading a daina. Yau idan kai loss ɗin kuɗinka, ba za ka daina ba ne ba, za ka koma training ne. Wai shin ma me ne yasa ne wannan loss ɗin kuɗin? Me yasa na yi loss ɗin kuɗi? To ina fatan mutane sun riƙe da wayannan. Insha Allah za mu tafi topic na gaba, wanda topic na gaba za su ci mana lokaci. Me ne yasa idan ana yin trade, ana samun trade, gashi an samu trade, sai ka ga kai kana yin loss? Me yasa kake irin wannan abun? To na farko yanzu misali, tunda kai yanzu baka da fundamental analysis, baka iya ba, baka da technical analysis, baka iya ba, kana jiran a dropping signal. In an dropping signal ɗin nan sai ka shiga. To abin da zaka fara focusing a nan gurin shine, shi wanda yake sauke muku signal, wanne specific time yake sauke muku signal? Kuma in dai ya koya muku da wannan, ya nuna maka wannan, to ya zama maka dole ko da baka iya komai ba, ka je ka nemi pattern na candlestick ka san guda biyar ko guda huɗu. Dole ka je ka nemo candlestick pattern ka iya guda biyar aƙalla ko guda huɗu, wa'yanda irin a zuwa bidiyo duk wata dai za mu samu na irin wannan abun. Kun gane? Za mu iya duk wata mu samu komai a farko, a ƙarshe mi. Kun ga a wata mun samu mun biyu kenan. Wani watan ma mu sake a farko mu yi, sai ga wa'annan pattern ɗin insha Allahu mun kai ga kansu. Wanda a rubuce ko insha Allahu bari na yi ƙoƙari na yi sharing screen, yadda in na muku sharing screen mutane za su iya fahimtar a wa'annan abubuwan a gurguje yadda suke. Insha Allahu bari na yi sharing screen. Yawwa, kamar yadda kuka screen ɗina yana nuna haka yanzu a gurguje, insha Allahu da zan zo, bari mu shiga WhatsApp ɗin nan misali na nuna muku su. Wanda a gurguje yana da kyau a ce an ɗan karanta muku su. Yana da kyau in kana harkar ta cryptocurrency ko forex, akwai wani courses wanda ka haddace su, ma'ana akwai abubuwan da ka haddace su wanda su amfanin su ne a lokacin da aka baka trading, ana cikin yin trading zaka iya samun wannan kaza ya zo ko kuma wani abu ya zo wanda zai iya canja kasuwa direction. Wanda shi wanda ya baka signal ɗin nan, wala Allah ne ko ma wane ne ko kuma kai ne, saboda ana iya samun, ana zuwa iya samu a samu canjin market direction daga cikin down trend, ana cikin down trend a zo a samu up trend, kuma kai ba gane up trend ake ba, gashi kuma kana cikin riba, baka kwashe wannan riba kuma ta zo ta ci ma kuɗi, kuma ka zo ka ta hitting din stop loss naka. Kaga inda kana da ilimin wannan abin zaka iya gane, eh to lokacin da abu kaza ya faru, tunda abu kaza ya faru, wannan ribar ta ba mu, bari mu kwashe ta mu ga me zai faru. So na farko dai akwai abin da ake kira da bullish and bearish. Wayannan bullish and bearish din suna da matuƙar amfani a ce mutane sun san su. Kuma wannan bai kamata wannan kira na online ba shi ma. Ku yi haƙuri, ina zuwa. Bai kamata muna live kana kiran mu kuma ka ji an yi magana a live ɗin nan. Ban san me matsalar ku ba wallahi. Mutane suna da damuwa. Ka ji an kira abun nan live. In live an gaya maka cewar ana live ɗin nan. Ka yawwa, ka yi haƙuri, ka ga muna live ko? Yawwa, ka yi haƙuri da kiran wayan nan, muna live, ka koma Telegram ka yi join da Allah, ka yi haƙuri. Mun gama sai ka yi min personal wannan issue ɗin, da ka ga muna kan matsala yanzu insha Allah. Okay. A gurguje, yawwa, bari in yi voice ma. Da Allah wanda ya san zai kira a online, da Allah ya haƙuri da na kira saboda muna kan live ne yanzu haka. To yanzu abin da nake so nuna mutane a nan gurin shine akwai abubuwan da ya kamata a ce ka san su, saboda waɗannan abubuwan suna so su taimake ka wajen idan ana yin trade ka samu kuɗi, ya za ka yi escape ko kuma ya za ka yi skipping ɗin wannan abun. Na farko dai wannan candlestick ɗin akwai su pattern ne muke da su. We have over 100 candlestick pattern. A cikin wayannan kuma na yi ƙoƙari na zana wasu wanda wayannan su suka fi kowanne amfani, guda huɗu. Muna da evening star, morning star, doji star, bullish and bearish. To wayannan abubuwan idan ka tsaya ka haddace su, ka san menene ma'anarsu da kuma rabe-raben su, to za su taimake ka. Wato wannan shine ake kira da bullish and bearish. Green muna kiransa bullish, red muna kiransa bearish. So a gurguje wannan muna iya kiransa downtrend confirmation, mu ce kuma morning star, evening star. A gurguje Shi ko wannan muna kiransa a ina monster yake haka. Wannan muna iya san sa uptrend confirmation ko mu ce masa a morning star, duk abu ɗaya ne. To insha Allah ne za mu zo mu ɗauke su one by one, mu faɗi amfanin su a cikin broker, ko mu je mu shiga cikin broker ɗin mu kalla abin da ta yi, shin abin da muka faɗa daidai ne ko kuma mun yi kuskure. To ala ayyi halin, abin da nake so ku fahimta a nan gurin shine, kuna ji na, dole ne in kana so ka yi trading ba tare da ka yi loss ɗin kuɗi ba, dole ne ka kasance mutum wanda ya san a lokutan da shi wannan mai dropping signal yake dropping signal. Ina nufin cewar muna dropping signal ƙarfe 5. Ka san ƙarfe 5 muke dropping signal, sai ka zo ka tadda signal nan an dropping ta ƙarfe 5, sai ka zo ka tadda ita ƙarfe 8. To a lokacin da zaka shiga wannan ƙarfe 8 ɗin, idan muna a cikin profit, ka dinga duba, ku dinga duba specific time da aka ce a ba da. Dan yasa wani zaman nake rubuta entering market. Kwanan nan na koma rubuta muku market price, ina cewa enter at so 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 kaza. Misali, idan muka duba cikin wannan group namu yanzu, ina tunanin da akwai BTC na ce da ƙarfe 5 ɗin na ce a siya ko? In kuka duba ga BTC, wannan BTC na ce a siya. Yawwa, za ku ga gashi nan na ce ba buy BTC USDT, sai na ce market price, duk abin da gani ya katar da shi. To before ina rubuta muku at, to wannan at yana taimaka ka gane cewar an fara daga kaza ne. Zan koma yi muku shi. In na sa at so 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 number ɗin nan, sai kuma zo in sa maka market price ɗin again, zan koma ƙara maka wannan yanzu ko, sai kuma zo in ce maka SL. Ina nufin wannan SL ɗin ka shine stop loss ɗinka kenan. TP kuma ina nufin taking profit naka. Apply ɗin da na rubuta maka apply good risk, ina so ka san me account ɗin kafin mu je gaba. Za mu magana a risk manager. Yanzu muna magana akan me yasa mutane suke loss ɗin kuɗaɗen su idan ana trading. To shikenan, ka gane cewa na ce maka apply 20% to 10, 20% to 30%. Look, ku tsaya tukunna. Abin da yasa ga na fi sa 30% da 20% shine na san, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mutum ne ne? Mutane, me yasa kuke irin wannan ne? Okay, ka gane cewar yawancin masu $50 da masu $20 sun fi yawa a cikinku. To idan aka ce ka sa 5% na kuɗinka, zai zamo kenan in an trade ɗin ma ka samu 20% na trade. Kamar misali ka samu 20% na trade, amma za ka ga wannan 20% na trade nan, kamar wannan misali da muka samu 20%, 21%, za ka ga a ciki ko dala ɗaya ba ka samu ba. Kuna fahimta ko? So ana so idan ka tashi za ka iya gane cewa to nawa ne a cikin account ɗina. Na ce amfani da me? 30% ko 20%. Look, mai $1000 ba zai ce zai amfani da 30% ba. Kun gane? Zai amfani da 5% zuwa 10% da kuɗinsa. Look, kowa ya fahimta a nan gurin. To shikenan, ai sai muka kalli majority mutane ba su da kuɗi. Shi sa na fi cewa kusa 30, don nake sa kusa 30 ko 20. Shi za ka idan mun trade za ka mutum yana da $10 ko $5, sorry, $10 zuwa $20 zuwa $50, sai ga ya ce ya samu dala 3, dala 5, dala 10. In trading yake aka tarar har 15 ma ana buga. To abin da yake faruwa, idan da a ce na san yawanci majority ɗinku kuna da 500x, kun gane, ko 300x zuwa me? Zuwa 1000x. So na san da cewar zan dinga cewa ku 5%, 10%, 5%, 10%. So na san meye account ɗinku. To amma yanzu yake mutane yanzu ba su da kuɗi a ciki, to shine nake sa 30% to me? To 20%. To ina magana da mai $20, mai $10, ina magana da mai 100x. Kun gane ko? Da kan 100 ya tsaya. Idan kana da 200 ko 500, to in kana da 500x zuwa me? Zuwa 200x, 30% ya ma yawa. Ka dinga amfani da higher 20%, saboda me? Baka da technical analysis, baka da fundamental analysis. Ka haƙura ka zama kana samun kuɗin. In kana da 1000, kana amfani da 10% zuwa, in kana amfani da $1000, ka yi amfani da 10% zuwa 5%. In kana amfani da $500, ka yi amfani da 10% zuwa 5%. In kana amfani da $300 zuwa $200, ka yi amfani da 20 zuwa 30%, ya isa. Haka kai ma wanda kake da ƙaramin account, ka amfani da 30 zuwa 20. To kaga kenan idan ka yi wannan, ka san me za ka yi a ciki, wanda za ka ga idan na sa SL ɗina a cikin wannan trade naka.
Mawuyaci ne kaga kana yin wannan loss kuɗin da zaka zo kana loss. Sannan kuma sai leverage. Idan muka koma leverage, bari na koma na ƙare muku sharing screen. Bari na koma na sharing screen again. Bari na sharing screen yanzu. Yauwa, sorry, ban karkare muku magana akan abu nan ɗin ba. Yanzu ka gane cewa dai kana magana akan ya ake kana loss ɗin kuɗinka ko ka gane. Mu fara dawowa baya. Ka gane specific time da mai gidanka ko kuma wanda ka san yana gaban ka yana dropping signal, kuma ka gane based on entering market ɗin da mutanen a lokacin recently aka ce a shiga market. Ka gane cewa in misali coin yana $1 ko, to shikenan. A gurguje dai bari mu shiga cikin brokers ko, bari mu shiga cikin brokers. Ina fatan Allah sa dai screen yana nuna. Bari mu je mu shiga broker. Bari mu shiga broker, broker, broker. Okay, bari mu shiga Bybit. Okay, to a gurguje misali bari mu je mu ɗauki ƙaramin coins. Bari mu je mu ɗauki ƙaramin coins wanda yake wannan ƙaramin coins ne. Misali mu ɗauki Mana ɗin nan. Okay, to shikenan. Yanzu misali a gurguje sai na zo na ce a je a selling, misali a selling. To ka gane cewa lokacin da selling ɗin nan wannan 0.3431, ka tabbata da cewa ka gane cewar wannan time ɗin shine specific time ɗin da na ce a je a selling. To shikenan, ka haddace wannan. Zan koma ina rubuta muku shi. In na ce at, ina nufin at kaza kenan. To shikenan, ka gane wannan ko? Ka kuma gane specific time da ake dropping signal. Okay, to me ya kamata kuma kai a gaba? Sai ya gane cewar signal ɗin ta ba da kuɗi ne ko tana ba su loss. Okay, ai da yawa in zaka gana cikin trade zaka ga muna loss ɗin 2 dollar, $5, har $10 ma wata rana. Kuma ta zo ta mai da wannan $10 ɗin, kuma bayan ta mai da wannan $10 ɗin again, kuma ta zo ta baka wata $10 ko $5 ɗin ko. To shikenan, sai ka gane cewar a lokacin da ka zo a late, ka gane cewar kai ɗin nan da ka zo a late an baka rata ne, ma'ana ta bada profit ko ta bada faɗuwa. Yanzu idan misali selling za mu anan, sai kaga ta jacking ta zo ta dawo kan irin misali ta dawo din da kan 3 4 3 a 0.34, kuna ji na ko, 31, sai kuma ya ce sai ta dawo kan 3.420. Kaga ta ba mu ne loss kenan, ta dan cire mana 10 pips. To kai idan ka zo ka iya entering market. Amma idan ka tarar misali za a samu mun sa stop, mun sa TP din mu nan, ka kaddara cewa mun sa TP din mu daidai nan gurin. Bari in zo daidai nan gurin ba, ka kaddara daga can wannan fara yana motsa, kun gani ko? Ya ka kaddara wannan shine TP din mu, misali 3.4h 3.0.3487. To sai ka ga wata ka tarar mun samu irin wannan, misali mun samu wannan, kaga no need a ce zaka shiga kasuwa. Well, saboda me? Mun riga da mun samu akalla ba a kasara ba mun samu a 60 something percent, sorry, 60 something pips. In ka ce pips shine wannan nambobi suke karuwa akan abin da kake in buy kake nan. To kaga kalilan ne ya kamata ka taba TP. To yawancin ku suna zuwa su fada kasuwa a lokacin da ana gab da za a cimma me, za a cimma TP, za a cimma me, za a cimma mai an gama, kamar in ce an samu a percentage na kasuwa an samu 18 or 15 to 20%, sai su fada kasuwa. Bai yiwuwa a ce ka tadda mota tana gudu, a ce kuma wai motar tana gudu za ka je ka kama ta ka hau. Kaga idan an samu matsala za a samu accident, za ka iya faɗuwa, kai baka hau mota ba ka faɗi ka kakkare. It means za ka iya loss ɗin kuɗaɗenka. To ina fatan a nan gurin mutane za su gane cewar wannan ma ina iya sawa mutane su dinga loss ɗin kuɗinsu a wajen shiga signal. Okay, to me za mu duba na gaba? Hey, greediness. Greediness shine a lokacin da na gaya muku cewar a duk lokacin da muke trade, misali muna yin trade haka, na ce duk anything trading ya kai 20% a gurin na ya fita a hannuna. Shawara ta rage mai kyar rijiya, wala Allah ya tsalle ya idura, wala Allah ya faɗa. Well, za ga duk signal ɗin ta kai 18, 20, 19, 21, abin ce to fa signal ta fita a hannuna. Duk abin da za ka yi yana a hannunka. Wala Allah kai closing trade, wala Allah ka bi shikima. Me shikima? Sai ka koma cikin broker. Zan iya shiga muku signal yanzu at random, ma'ana zan iya yin trading at random. Misali yanzu wannan Mana coin ɗin ko, sai na ce to gashi misali bari in shiga trading at random. Sai na ce market, bari in bar shi a market price. Market price yana nufin duk da ka ja capital ɗinka in kana yin buy buy ne, in kana sell sell ne. Misali bari in ja haka misali ko, bari in using small, bari in using Small percentage, saboda kaga trade na at random yake tafiya ko? To shikenan, misali sai na ce bari in je in yi buy. Yanzu misali yawa, yanzu ba gashi na shiga kasuwa at random ba? Yanzu gashi na ce misali na ina ina expecting din za a tafi sama. To a nan gurin wajen green ɗin nan, ka kaddara cewa nan gurin na samu $10, kuma na samu a nan gurin misali kaga nan 0% kasuwa take bani 0% misali. To a nan gurin ka kaddara na samu $10 a nan gurin, sorry, 20% a nan gurin. To a nan gurin akwai inda na koya muku cewar in har wannan abun ya faru, yadda za ka yi ka dinga, in dai an cimma 20% na target ɗinmu na kasuwa, to akwai yadda za ka yi ka kwashe ribar wannan, sai ka ma'ana ka shifting stop loss naka, ka kwashe wannan ribar da ko da retracing ta yi, ta yi jacking, ta yi baya, ba za ka samu loss ba. To misali a nan gurin yanzu ka ga ina loss ɗin minus 0, 0.1, ka gane ko? To da kuma kasuwa za ta zo ta dan ba da riba, da sai nuna maka cewar misali ga yadda za a yi ka kwashe wannan ribar. Mu dan jira ta mu gani idan ta bamu riba, amma bata bamu ba dai zan maka misali da zaka fahimta cewar wadda idan nan gun yana baka $10, kuma nan gun mai inda yake baka minus 40, minus 0.43 ɗin nan, yana baka plus 20 ne, zaka je ka kwashe wannan ribar taka, ko ka kwashe 70% ko ka kwashe 50%. Idan misali kana samun $10, sai a nan gurin nan wajen minus 1.10 nan ko minus 0.10 nan. To idan kana samun $10, kuna jina da kyau, sai ka ce to ah, kasuwan nan fa tunda ai ta kawo, ai mai gida ko kuma wanda ke mana dropping signal ya ce idan har ta kai ga wannan gurin, to me ya kamata yi? Mu sanya za mu yi risk ɗin account ɗinmu, sai mu kwashe wannan account ɗin. Okay, ma'ana mu kwashe wannan ribar rabi, ma'ana mu kwashe rabi mu bar rabi. Idan muka ga tana ƙoƙarin cinye wannan rabin, mun samu 10%, isn't it? Ma'ana mun samu $10, to isn't it? Sai kuma ya kasance an samu another wani restriction cewar an kai 20% da na faɗa. To me za ka yi? Za ka iya ka kwashe 50%. In za ka kwashe 50%, ya za ka yi? Za ka zo nan gurin ka ce close market nan. So sai ka zo ka ce me? A'a 70%, a'a 50%, a'a 20%, a'a 10%. Duk abin da ka taba a nan gurin, misali yanzu, misali duk da loss yake badawa a nan gurin, ga loss yake ba da ko? Da zan taba nan za ka ga minus ɗin ya ragu da zan yi, amma son samu da a ce ta zama green, amma da ke ba za mu iya jiranta ba, saboda a gurguje abin da za mu yi a nan gurin suna da matuƙar yawa. Yana kyau a ce mun tsaya mun yi yadda mutane za su fahimta. To okay, sai ka zo kai closing a nan, sai ka ce to ni yanzu ina so a raba mu wannan asara da ne ta minus 10. Misali ka kaddara riba ce zan kwashe ta, in ce to in taɓa nan 50% ina son kwashe rabi, sai in ce confirm. Zan zo in yi confirm. Bara ka gani, in ne confirm za ka ga cewar trading da nake ya riga ya ragu, za ga na rage shi. Ka ga yanzu ba dan kasuwa ta ƙara yin retracing ba, da ba za ga wannan ba. To a taƙaice dai nan gun $10 ne misali, za ka ta koma $5 tunda 50% da kwashe. In kuma 70% ka kwashe, duk ɗaya ne. Wanda dai ka ga ya fiye maka dai, wanda ka fi amfani da shi. Yawanci na fi amfani da in kwashe 50% zuwa 70%, musamman ma in kasuwa tana gudu nan, irin tana irin brrrr nan, to tana bani zan kwashe 70% in zira mata ido, duk abin da za ta yi ta karkare. Bari mu yi wannan closing trade a haka, saboda mun shiga trade ne at random. Okay, yanzu sai kuma me ya kamata mu yanzu nan? Mun gane cewar yanzu mun gane abubuwan da yake kawo mana muna yin trading at random muna yin loss ɗin kuɗaɗen mu. Okay, mun gane yadda muke muna zuwa mai trading muna loss ɗin kuɗaɗen mu ba tare da mun riga mun abun nan ba. To shikenan, yanzu me ya kamata mu duba a ciki? Akwai abin da mutanen mu suke yi wajen risk management. Yana kyau a ce mutane sun san menene risk, sun san risk management. Idan ka tana cewa risk management, ma'ana kai ka sanya za ka yi ka iya maintaining, ma'ana kula da account ɗinka, kada me a samu matsala wajen me zan ce muku, wajen yadda za ka zo ka samu matsala, kamar in ce maka wajen ai burning ɗin account ɗin. Okay, akwai abin da baku fahimta ba anan, shine idan ana cikin yin trade, ko ka san cewa kafin kai placing, in kai placing order, kai za ka saita abin da za ka yi loss. Shine amfanin stop loss. To sa stop loss yana ɗaya daga cikin maintaining account, ma'ana yana da cikin ɗaya daga cikin risk management, sa stop loss. Sai kuma me? Based on capital, yadda za ka shiga kasuwa, a nan matsala take. Bari in sake sharing screen again. So Mutane su duba da kyau. Zan sake koma broker. A lokacin da kuke trading, kai ne kasancewar kana da, misali, kana da $119. Mu koma cikin nan, mu koma derivatives account, $119. Okay, to tun da kana da $119, to kuma kai da ita kake yin trading, kuma ana iya dropping three signal, ana iya dropping three signal a rana guda kuma at the same time. Tun da yanzu kasuwa ba ta da kyau, da tsarin da nake, saboda san mutane ba su da kuɗi, kun san tsarin kawo signal da sai na kawo signal mun market ta kusan kai a 20%, sai in kawo wani wanda muna closing mu fada wani mu. To abin ya zama yanzu sai dai mu tafi kusan a rankaye biyu uku biyu uku ɗaya, haka muke yi. To shikenan, yanzu kana da 119, almost $120, kuma kana so ka shiga kasuwa. Ya za ka kai managing one account? Ma'ana, ya za ka kai risk in wannan account? Ya za ka yi kai risk in wannan account? Akwai hanyoyin da za ka bi da dama ko inda za ka yi kai risk in wannan account. Hanyoyin da za ka bi kai risk in wannan account su ne suna da dama. Su ne: na farko dai, ka tabbata cewar ka san nawa ne wannan account naka, kuma ka tabbata da cewa za ka enter market ka san nawa za ka shiga. In ka ce za ka yi dividing din 120 into 3, ka gane cewar a group ɗin kusan signal uku ake kawowa. Okay, to wannan signal ukun da ake kawowa, dole ne ka ware musu kuɗi a cikin wannan 120 ɗin, ka gane? So amma in ka tashi za ka ware musu kuɗi, kaga ƙa'ida in ka ware 40 40 dala zai kama ka 120 ko? Exactly. To a cikin wannan 40 40 dala kuma ka gane cewar nawa ne za ka iya loss a ciki. Duk da mai gidanka zai iya kawo maka mai, zai iya kawo maka stop loss da taking profit. To amma in ya zo da ba hankalinka bai ɗauka ba, kai ɗinka za ka iya ƙirƙirar wa kanka abin da za ka iya loss ɗin a wannan abu nan, a wannan trade ɗin. Da akwai yadda za ka yi in koya maka yadda in na sa stop loss ya biya maka yawa, to kai da akwai za ka iya ka ƙara rage shi, ma'ana ka ƙara rage, ka gane cewa duk signal nan guda uku na shiga 10 10 dollar nake son in loss. Kaga almost na shiga signal uku, zan yi loss in $30. To kuma haka za su iya bani 20 20 dollar, kaga zan iya samun mai $60. Kaga na zan iya rasa rabin abin da zan samu. Is it is? So abin da za ka yi ka gane wannan gurin shine sai ka raba 100 gida uku. Ka raba 100 gida uku. Well, kowa ya gane me nake nufi da raba 100 gida uku. Tunda in ka raba 100 gida uku a nan gurin, za ta baka daidai abin da ka raba a nan gurin na kuɗinka. Za ka ga 40 40 ɗaya ne zai kama ɗaya ne zai kama 39. Saboda mai ba bai kai 120 ɗin ba. Muna da 19 100 $119 muke da shi. To isn't it? Ka gane cewar a nan gurin ne za ka raba kuɗinka. Kaga in aka ce za a raba 100 gida uku, almost dai za ka shiga da $35. Ka gane, za ka iya shiga da $35 ko 30. Kaga maganar mu da ta zo a nan gurin 20 to 30, 20 to 30. Saboda na san me kusan yawanci a account ɗinku. Ba na duba ba ne ba. Amma na san da akwai manyan investors suna iya sa kuɗi da suka faka. To kuma bayan misali ba, ta yaya ne zan iya gane nawa zan yi loss? Ta yaya ne zan iya gane nawa zan yi loss? Nan muna akan risk management. Shikenan, bari in ƙara shiga trade at random. Bari in shiga buy. Bari in shiga da 20%, sai na ce buy. To shikenan, na yi buy ko? To yanzu me ya rage mun? Zan zo inda aka ce ana sa stop loss. Zan iya gane nawa zan yi loss. Kafin na yi wannan, zan iya zuwa na taɓa hannun screen ɗin wayana. Na taɓa shi kamar haka, akwai wani layi, kun ga gashi ya fito. Sai in zo, to yawanci an fi sa stop loss nan gurin. Nan, kun ga nan? Haka. Sai ka ɗan ja shi haka ƙasan da yake misali. Ɗan ƙasa kaɗan. Kaga 0.0 0.07994. Kaga kenan ina da 7995 misali. 79 ina so in bashi. 79 ina zuwa, bari in bashi 79 88. Bari in je in sa shi haka mu gani. So sai in zo in taɓa nan gurin. Sai in taɓa. Kaga na taɓa ko? Shikenan. Sai in zo in ce zan sa SL ɗina. Misali, ka ƙaddara ma na saka cikin profit, na saka 15%. 15% na trading nan ka rubuta, gashi na gaya min cewar ga abin da zan iya samu, zan iya samu $149. $149. A na ya gaya min a nan gurin. To loss ɗina kuma na ce 0.07988. Zan iya loss ɗin me?
$5, kun ganta a nan gurin ko? Zan iya loss $5. Ku kalla da kyau, zan iya loss $5, isn't it? In kuma ce a'a, zan iya bashi na bashi 2 2 nan 25, kaga zan iya loss ɗin $13. Ku gane ko? Isn't it? To amma ba wai ka ce za ka sa ka ringa loss ɗin ƙaramin kuɗi ba. Halayya ne na kasuwa, sai ta ci kuɗinka kafin ta baka kuɗi. Za ta iya ci maka sama da abin da ya kai $5 ɗin, kuma ta zo kuma ta cutting trade, ta cutting ɗinka, ta kora ka a kasuwa, kuma ta zo ta koma. Don haka ake ɗan me za ka ake ɗan sa very long ko kuma very tight. Ba a sa very tight, ana ɗan sa haka, a ɗan zuwa ɗan an ba da space, ko da ta zo ta yi rejection, ta yi retraction, cewar ta dawo baya ba taɓa ka ba, kuma ta zo ta ƙara figiya ta ba da kuɗi. Ina fatan kowa ya gane zai manage account ɗinsa. Again, dole kana $10, $20, $50, ka iya gane za ka yi manage account naka. At the end kuma ina gaya muku cewa trading baya yiwuwa da ƙananun kuɗi. Most of you kun gane ai, kuna yawan sa ƙananun kuɗi, sai ku je ku sa $10. Kun gane? Sai ku je ku zo ku sa $10. A ƙa'idar trading da aka saka $10, ka zo ne don ka koyi ake placing order da closing order. Saboda a gurin da zaka yi loss, a gurin da zaka gama kuɗin suna tafiya ko kana loss ne. A gurin da zaka yi open position da closing position. Kamar a ce zaka tura kuɗi ne zuwa wani banki, za a cire maka network fee na wannan abu. To wannan cajin ɗin za a yi maka, sai ya gama ka samo 0.30, an cire maka 0.20, bai fi 0.10 kana tsira da shi ba. Kaga za ka daɗe kana trade ma baka fuskanci inda trade yake ba. Lowest a ce kana da 50x, 100x, 200x. To duk da mutane sun san ba su da kuɗi, sai su ci gaba da managing account ɗinsu, wanda idan baka iya managing ɗin ƙaramin account ba, wannan ma shi ma yakan iya jawo maka matsala akan trade. So ina fatan mutane sun gane yadda za su je su yi risk management, ma'ana yadda za su yi risk ɗin account ɗinsu. Yanzu abin da ke faruwa nan gurin, gashi kusan 10:30 muna ta ɓaɓatu, kuma yanzu abu biyu muka taɓa. Ya za mu yi mu dinga trade ba mu loss ɗin kuɗi? Ya za mu yi mu managing account ɗinmu? So abin da mutane ba su gane ba ne shine a nan gurin, dole in kana yin trading dole ka san da wayannan abubuwan. Dole ka san da wayannan abubuwan. To na tabbata muku a nan gurin wasunku suna trade ne ba tare da sun san wannan ba, wasunku ba sun sani. To dole ne ya kamata mutum kowannen ku ya tabbata da ya san wayannan abubuwan akan harkar trade. Ya san me zai loss in zai faɗa kasuwa. Ya calculating pips, kamar yadda koma nuna maka yanzu, ka je kai calculating in pips, ka gane cewar ga abin da zan yi loss. In ka gane cewar ga abin da za ka yi loss, komai ya zo maka da sauƙi. Ka saka 500, yanzu abin da nake zan yi trading ko, in na saka kamar $500 misali, to zan ce zan rasa, in na shiga trading guda uku, zan yi loss ɗin 50 50 dollar ko kuma 30 30 dollar, kuma zan samu irin 100 100 dollars ko 120, 150 ko kuma 200. In kuma 1000 ne, ina samun 250 na rasa 100, ko kuma $500 na rasa 100. Ba na rasa abin da ya wuce 100 a ci each one trade. Kaga a three signal da muke kawowa, mawuyaci ne fa kaga mun yi trade a rana mun yi loss. Ba na ce ba ma yi ba, musamman a wannan watan da Allah ya ara mana rana. Kusan ina tunanin yau 17 ga wata ko so biyu na san mun yi loss, so ɗaya muka na san mun yi corresponding. Ma'ana corresponding, mu samu ₦10 mu rasa ₦10. Kaga ranar an yi ba bashi kenan, kusan balance kenan. To yanzu abin da ya rage mana shine how to trade, how to make trade. Ya za ka kai trading, da shine za mu rufe insha Allah. Da yawa a cikin wanda ake ba su signal babu technical analysis, babu fundamental analysis, babu komai, kawai dai sun saba da sai dai a yi musu dropping signal, a yi dropping signal, a yi dropping signal sai su shiga. To idan lokaci ya bari, kamar yadda na gaya muku, duk wata za mu iya ware lokaci mu zo mu ɓaɓatu a nan gurin don saboda mutane su gane. Ina gaya muku, na tsani in ga mutum yana yin loss. Na tsani abin da ce muku loss. Abu da abin da na manta ban gaya muku ma akan risk management ba, yawan saka leverage da greedy yana sa ku ƙona account ɗinku. Imagine mutumin nan, in kuna kallo a cikin group ɗin nan ko Telegram, akwai wani screenshot Da na tura muku a group nan, wanda bawan Allah nan ya zo ya saka 50 leverage, immediately kasuwa ta rejection nashi. So ina tunanin da time zai bari da mun ƙoƙari mun gano abun nan, saboda mutane wanda ba su gani ba su tabbatar da abin da ke gaya musu gaskiya ne. Da daman ku kuna zuwa ku saka abin da ba a sa ku ba, kuna yin gaban kanku, kuna yin gaban kanku. So bari ga kamar a nan group ɗin a WhatsApp zai mana wahalar ganewa. A Telegram, bari in je WhatsApp mu gani. Bari in je WhatsApp. Ina ga kamar a nan zai fi saurin ganewa. Ina ga zai fi saurin ganewa ko abun ba zai wuce shekaran jiya ba abun ya faru. To mutane su gane wannan abun greedy ne. Ba zai yiwu ka zo ka saka 50 leverage ba, saboda ko nawa kake da shi yanzu zai ƙare. Yawanci ma wasu ba sa ma yarda da leverage, ba ma sa trading da leverage. Za ga yawanci ma za mu yi trade, normal trade muke, ba ma cewa a sa leverage kaza. So a gurguje dai ya kamata a ce mun ga wannan screenshot, saboda zai ba mutane kamar in ce ainihin izina. Bari mu ga. Ina tunanin in muka yi haka za mu iya ganin shi immediately, sharp sharp. Za mu ga abin da muka saka. Yauwa. Za mu fi ganin shi haka sharp sharp. Yauwa. Dan Allah ku kalla a signal da nake tura muku. Na taɓa sa muku saka 50, kaga 50 minus 45. Me kake tsammani a nan gurin za a rasa? In trading ya kore ka, sai ka ji cewar wai kai waye ma ya turo ka ka koyi trading. So lalle ya kamata a ce kun gane cewar trading ba gambling ba ne ba. Trading ana yin sa ne based on abin da ka fahimta. Ka je ka yi iyayenka, amma ba za ka zo ka ce wai kai yau ka faɗo trading wai yau za ka yi kuɗi ba. To a gurguje za mu tafi how to trade. Ya ake ana yin trade? Me yasa za ka ga mun je mun ce I buy? Me yasa za ka je mun ce I sell? So bari mu closing wannan trading a haka ko? Saboda ba trading muke ba. So yanzu misali bari in je mu ga akwai wani coin da nake tage muku. Ok, kun gan shi ko? Yanzu misali a nan gurin idan kana so ka yi buy, in kana so ka sell, akwai procedure da ake bi. Na farko, wannan coin ɗin ka bincike shi. In yana tashi, me yasa ya tashi? Ka gano me yasa. A cikin duka ana so ka yi shi a cikin minti 1. Duka ba zai kai minti 1 ba ake so ka cire signal. Ka tarar da coin ɗin nan ya yi breaking even, zai ka samu breaking kuma alamu ne na uptrend. To yanzu ya ne zan gane ko kuma me ya faru wannan coin ɗin yake tashi? In ba ku manta ba, na koya muku a baya yadda ake fundamental analysis. My Facebook za ka je ka duba da ainihin wannan app ɗin investment.com ko na gaya muku ko za ka je ka duba, ka kira coin, ka je ka ga yadda ake fundamental analysis a nan a gurguje kenan. Ka gano in ma coin da ka kira a nan gurin, ka kirawo shi, ka gano shi, ka ga me yake faruwa a kan shi. Kamar yadda Bitcoin yanzu yana nan a strong buy, da za mu gwada akan Bitcoin za ga yana nan a strong buy. Bari mu duba ga Bitcoin yanzu. Ya ce maka in ka kira shi misali, akwai inda za ka je, gashi nan a sama, nan viewing ne, nan kuma inda aka ce ma technical analysis za ka taɓa, za ka gane me yake yi. Kaga a nan gurin ya gaya ma in this month ana strong buy. Sannan kuma za ka gane, ka je ka binciko me a news, ga irin news a nan gurin. Za ka zo ka dinga bin manya-manyan investor, ka karanta wani abu zai faru, waye waye, duk a cikin minti 1 kan wannan coin ɗin ka kira shi fa. Kuma wannan coin ka kira shi, ka je ka wannan duba duban fa. Isa na gaya muku da za ku san yadda ake cire signal a baku, da za ku ce eh lallai Za mu ba da challenge a yi. Ina so zan ba ku challenge na $50 wa duk mutanen da mu za a sa $50 wa duk wanda ya yi 100x a ranar da aka sa ya yi 100 plus, ma'ana ya yi plus 100. To ka zo ka duba nan gurin ko ka gane, sannan ka duba analysis na mutane akan wannan abun, akan Bitcoin, wanda manya-manyan investor ne za su zo su yi magana da sauransu. Ka duba chart ɗin mutane, akwai chart ɗin mutane a nan gurin, history ne, ga market, ka gane, ga comment, duka karanta duk akai lokaci ɗaya fa. Sannan ka zo ka kalli chart na mutane. Nan ba mai chart da kowa ba, da wanda kake ka dudduba. To duk a cikin wannan za ka yi. Sannan da akwai news ma za ka sani, duk ka dudduba, ka karanta, ka gani. Sai ka zo ka kalli wannan coin ɗin, misali kamar wannan, sai ka gane cewar ga abin da ya sa yake tashi. Duk kafin yayi wannan tashin fa, in ka samu breaking out, tunda wannan candle ɗin ya zo ya faru, za ka je ka yi wannan binciken kafin a ce mai wannan ka dawo ka gane, ka yi placing order, ka gane cewa za me kake tsammani, ka zo ka shiga kasuwa a nan gurin. Tun daga nan ka shiga, ai ba ƙananan kuɗi za ka samu ba. To kaga wannan yana nuna cewar ya ake ana trade. Kun ga nan yana nuna maka cewar kafin a ce za a ce ku zo ku ga signal ku yi, kun san cewar ana wannan binciken. Yau wanda bai sani ba ya sani. Sai kuma dalilan da za su sa a ce mutum zai gane a buy ko sell, su ma suna da dama. Akwai su a ilimi a candlestick, akwai su a fundamental analysis, akwai su a technical analysis. Yanzu idan wani ƙwararre ya kalli candlestick, zai iya cire maka signal ba tare da ya je ya duba duban nan ba. Haka in wani ƙwararre kuma ya je duba dube, zai cire maka signal ba tare da ya yi duba duba ba, saboda duka abu ɗaya ne. So ina fatan kun gane yadda ake a je a trade. Ba wai kai tsaye kawai za mu kalli coin mu ce saboda ya tashi sama bari mu je mu bi shi mu buy ba, ko kuma saboda ya faɗi bari mu je mu sell ba. Sai in ka duba wannan project ma faɗuwa da ka duba ga me ya haifar da wannan faɗuwar, normal news ne ya faru ko kuma menene ya faru, ko kuma normal kasuwa ce take da wannan abu. Duk sai ka san wannan kafin nan ka zo ka ce wa mutane ai buy, saboda kun san cewar a sa ka sa mutane sa kuɗi sai abu a zo a samu ala ba daɗi. Kun gane? Ina shi I hate a ce na san kuna yin loss ɗin kuɗaɗen ku. Wayannan loss ɗin kuɗaɗen da ake, abun yana mugun bani haushi, in ji ba daɗi. Saboda me? Saboda dukkanin ku a nan gurin, yawancin mu a Najeriya ba wani aikin kirki muke da shi a hannu ba. Amma imagine idan da ka tsaya ka koyi trading ɗin nan, kun gane, abin zai baka joy. Yanzu misali wannan account ɗin da nake amfani da shi, kamar da na nuna muku wannan account ɗin, really account da nake muku trade da shi ne. Ina waya, ina da amfani da waya biyu ne, kun gane? To amma wannan account shine daidai da irin kalar ku. Ma'ana kai ma kar in ji ina tafiya ina da babban inji a mota kuma ina ɗauki masu ƙananan inji in je in farfasa muku inji a hanya. Well, bari ku gani a iya wannan ɗin ma tukunna, bari ku gani wani abin mamaki wanda zai baku joy, wanda zai gaya ma cewar trading nan da ake fa ba fa abin wasa ba ne ba. Nan ba gurin da ake sayan dala ba ne ba, to nan ba gurin da ake sayarwa ba ne ba. To bari ku gani abin mamaki. Kusan kwatankwacin babu rana ɗaya, biyu, ta uku za ta zo ban karɓi kuɗin crypto ba. Me yasa nake gaya maka haka? Ina so in baka mora ne, ba wai ina so in kore ka ba. A'a, ka gane abun nan ba ƙarya ba ne ba. Kalla nan ko ai shine kusan history ko? Good. Yanzu a nan gurin ne zaka ga P2P history ka. Idan siya na fi za ku gane, in siyarwa na fi za ku gane. Kaga na sayar da 7,000, na siyi mai da su. Kaga mai kamar da kuɗi. Na sayar da na 25,000, na cire kuɗin. Na cire 35,000, na cire kuɗin. Na saida, kalla ga nan sell za ku kalla. Sai na ƙirga muku sell sell sama da guda 30. Mawuyaci ne ka ga irin account ɗin a professional traders wai ya je ya siyo crypto. A'a, ya yi trading da zai siyar. Good. Ka fara irga mun ɗaya sai biyu sell, uku, huɗu sell. Kaga 45,000 sell, 18,000 sell, 59,000 sell, 6,000 sell, 7,000 sell. Kun gani 18,000 sell. Za mu aje gurin masu yawa. 18,000 sell. Nan fa 229,000, 229,000 sell, 52,000 sell, 52,000 again sell, 7,000 sell, nan ma 7,000 sell, nan kuma 112,000 sell, nan me 19,000 sell, nan me 30,000 sell, nan me 4,000 sell, nan me dubu ashirin ba ɗaya sell, nan me 30,000 sell. In ma ta irga ma sell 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 nan, ba za ka taɓa ganin ka ga shi tirin gashi ka ga yana tafiya, ka gan shi, ba za ka taɓa ganin buy ba. Kaga wannan ya tabbatar ma da cewa wannan real account namu ne. Wannan ya tabbatar ma da cewa mun san me muke ba. Ba wai ina nufin wai ni din boss ba ne ba, ka gane? Ba ina so nuna maka wai wani boss ba ne, a'a. Ina so ko da baka kai boss din ba, ko da ma baka kai manyan manyan investors din ba, ka zama kamar mu din ma.
Wani abu ne, ka zama kamar mu ɗin ma wani abu ne. To ina fatan yanzu mutane sun gane cewa trading ba abu ne wanda za ka tsaya kana wasa da shi ba, abu ne wanda za ka tsaya ka koya, ka natsu, ka yi ƙoƙari, ka tabbata da ka kame ka yi trading. To ina fatan abu ne da muka fara tun daga minti ɗai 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 har minti 47 ya yi daidai. Za mu kulle wannan live insha Allahu ƙarfe 10:50. Mun yi minti 50, kusan awa ɗaya kenan. So insha Allahu dai da wannan nake cewa in za ku zama traders, ku tabbata da cewa kuna da hope, kun samu ƙarfin gwiwa a gurin mutane da dama da dama. Ka samu boss guda ɗaya, ka riƙe masa wuta, ya tabbata ya baka mora. Kuma ka tabbata abin da ke gaya ma bil haƙi da gaskiya ke gaya maka. To insha Allahu in ka bi dokoki, ka ci gaba da abin da kake, in Allah da za a kai lokacin da kai ɗin nan ba kuma za ka zama wanda za a zo ana bawa signal ba. Amma haka ba zai faru ba fa sai ka riga kana irin biyan kuɗi ɗin nan, kana ɗan yin trading, kana koyan training. Ko kuma manta da cewar akwai training da na yi na forex trading for beginners, wanda alhamdulillah mun yaye ɗalibai su sun kai mutum 80, wanda 30 da ko 20 da suna nan a kan ƙarshe. To insha Allah very soon kuma za mu zo mu training na crypto. Shi wannan ba zai shafi forex ba. Training na crypto shi amma gaskiya wata ɗaya za mu yi kacal. Insha Allah ba za mu yi shi, ba za mu tsawwala kuɗi ba. Wanda ya ga zai iya biya zai zo a yi wannan wata ɗaya za a yi kacal kawai. Wannan wata ɗaya insha Allah ya ishe shi, zai iya fahimci me ake ciki, wanda ko ba kowa ba su yi da wani ba zai iya trading. Ka dinga samun ilimin, saboda gaskiyar lamari in mun gaya muku yadda muka je muna biyan kuɗi ma bature ya biya ka kuɗi ka je ka koyi wani abu, wallahi ba za ka iya biya ba. Wallahi ba za ka iya biya ba a yanzu. Saboda ba na farko dai ba kuɗin, sannan kuma baka fara ci ba, baka yi ba. Amma mu yanzu ko nawa ne aka ce za mu koyi wani abun da ya fi wannan, kun ga za mu biya, saboda me? Mu mun yi ta yi mana, mun yi abun nan kuma mun ji abin da ake ji, kuma duk abin da ake tsammani a harkar trading ya mana komai. Sakamakon insha Allahu komai ya zo a yadda yake. To da wannan nake cewa mutane su sa hope, ku sa hope, ku saka hope cewar za ku iya, insha Allahu za ku iya wannan trade namu. Za ku iya kuma koyan wannan duk abubuwan da ake, kuma za ku iya wannan abun da ake. In ka yi loss ɗin kuɗi, ka koma gefe ka ƙara training, sai ka sake dawowa. Wannan abun da ka yi hakan zai taimake ka. Eh, zai taimake ka matuƙa. Kar ka ce wai a'a, ni yanzu kawai na riga na zo na fara kaza, na fara kaza, na sha wuya, na yi waye, na yi waye, ba zan iya na yarda na fara kaza, na fara kaza saboda sakamakon kaza. Hakan ba daidai ba ne. Duk wanda ya riga ya yi wannan bai san menene trading ba. Trading dole kai loss ɗin kuɗi. Ya zama maka dole, wajibi ne, ba professional traders ba, ko mai broker zai shiga trading sai ya yi loss ɗin kuɗi. Saboda trading haka tsarin trading yake. So da wannan nake cewa insha Allahu na kawo ƙarshen wannan live, sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba insha Allahu. Arewa Computer.